Wannan magana za mu ajiye ta, tana nan. In an fito an janye ta kuma shikenan.
Malam Idris Abdulaziz, Malam Idris Abdulaziz, abubuwan da ake masa na walakanci zalunci ne wanda bai kamata ba. Kuma mu mun san cewa wannan malami mutum ne wanda ya damu da al'ummarsa, mutum ne wanda kullum yake tsaye yana ganin wani hali al'umma take ciki. Sa'in da aka ƙare zaɓe muka ga halin da zaɓe ya yi, shine na farko da na kira na yi masa godiya. Na ce a cikin maluma kana cikin waɗanda suka damu da al'ummanka, kake tsayawa akan gaskiya. Saboda haka waɗannan abubuwa da ake yi a wannan zalunci ne, babu adalci a ciki. Kuma muna fatan waɗanda ya kamata su ɗauki matakai za su ɗauka waɗannan matakan saboda su tabbatar da cewa sun ba shi haƙƙinsa, sun kare mishi haƙƙinsa. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne a ce manyan maluma waɗanda suke kira zuwa ga Allah da manzonsa an sa su a gaba. Wannan ba shi da kyau.
Mutum ya fito ya yi su'ul adabi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara da muryarsa da bidiyonsa. Kalli ka ji bidiyo mai motsi, ya fito ya ce baya son taimakon Annabi Muhammadu. Ƙarara ya ce baya son taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma a samu ɗaya daga cikin masu neman takarar gwamna a jihar Bauchi ya fito ya ce ba a yi masa adalci ba. Ma'ana adalci shine a bashi akan baya son neman taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ala halin baki muke ka kasance tare da shi ba, wannan ra'ayinka ne, kana da dama ka yi abin da ka gane a addini, kuma kana da dama ka bi malamin da kake so, ba wanda ya isa ya takura ka. To amma kadiyar ita ce, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam kimarsa ta kai yanzu haka kimar Annabi ta kasance a tsakanin wanda yake kiran kansa zai nemi takarar gwamna, mutum ya fito ya ce baya son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a fito a ce an zalunce shi, a yi masa adalci. Ma'ana rashin zaluncin shine a bashi a mazaunin baya son neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje ni ba tsawaita zan yi ba, amma abinda saƙon da nake so zan tura wa Air Marshal shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka lokacin da yake azzalimi ko ka taimake shi lokacin da ake zaluntansa. Sahabbai suka ce ya Rasulallahi, mun san in an zalunce shi yaya za mu taimake shi, amma in yana yin zalunci ne ba mu san ta yaya za mu taimake shi ba. Manzo Allah ya ce ku kama hannunsa ga barin zalunci, kar ya zalunci wasu lokacin da yake zalunci, to kun taimake shi. To wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Air Marshal da ka zo zaka taimaki shi wannan bawan Allah da ya ce baya son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kai kana ganin kana da taimakon da zaka iya bashi watakila wanda ya fi na Annabi, watakila. To da abin da ya kamata ka yi, sai ka duba duk zaluncin da yake yi, sai ka kama hannunsa. Na farko ka yi mai tsawa, ka nuna kai kana musulmi zaka ce baka son taimakon Annabi, to sai dai ka bar wa Annabi sallansa, ka bar wa Annabi qur'aninsa, ka bar wa Annabi zakkansa, ka bar wa Annabi hajjinsa, ka bar wa Annabi azuminsa, ka bar wa Annabi komai nashi. Ka nuna masa manzon Allah yana da kima, ka nuna masa manzon Allah yana da daraja, ka nuna masa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, yana da kima. Mutumin da ba mu ji kayi masa wannan maganan ba, mutumin da ya fito ƙarara lokacin da gwamnatin nan take neman sa, ya fito zai yi gudun fanfalaki da sunan hijira, ya ce wa ɗalibansa in kun ce in kuka ji su waɗansu wanda muke faɗa da su sun ce muku na gudu, ku ce musu to ai wane ma ya gudu, ya kira sunan Annabi. Lokacin duka Sadiq Air Marshal ba mu ji muryar ka ka fito kana nasiha ka ce mutumin nan yayi zalunci, ka yi mai wa'azi ya janye wannan kalman ba. Lokacin da ya fito yake maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na rashin da'a, kwanan nan aka sa bidiyonsa yana kafarta iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu ji muryanka lokacin da ka fito kai mai nasiha ka ce ya daina ba, ballantana in wani abu ya same shi ka ce an zalunce shi. Duka waɗannan abubuwan ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne da suke sajjale da bidiyo da komai. Amma kuma fi sabilillahi wa rasuli, kana sa ran wata rana zaka iya zuwa wajen mutanen Bauchi su zaɓe ka, su zaɓe ka, amma kuma ya zamana an yi wa Annabi irin wannan, wanda ya yi wa Annabi irin wannan shi kuma kake cewa an zalunta, kuma baka hana shi ya daina wannan zaluncin da yake yi da ta'addanci akan alfarman Annabi ba. An yi wa mutanen Bauchi adalci saboda Allah?
Kuma wannan shi ake so. Misali, yanda Allah bai baka nasara ba yanzu, gaba so kake ka fito gwamna, sai kuma mu fito mu ci a iya marshal, bari mu zaɓe ka saboda kana kara wanda yake taɓa janabin Annabi, yake walakanta janabin manzon Allah, kana kare shi, sai mu zaɓe ka. Wani musulmi ne zai zaɓe ka aboci da wannan yanayin? Saboda Allah, ya kamata a duba wannan maganganu naka, kai nazari. In jam'iyyar APC ta jihar Bauchi ta san da wannan maganganun da yawunta aka yi, mu ba yanzu ba ne lokacin da maganganun za su yi mana amfani, sai nan da shekara 3. Wannan maganganu naka ka fito ka janye su, ka fito ka janye su. Ba a yi wa musulman jihar Bauchi adalci ba, ba a yi wa Annabi adalci ba. Ya zamana wanda ya ce baya son taimakon Annabi, wanda ya ce in ya gudu wane ma ya gudu, ya kira sunan Annabi, wanda yake iya kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya zamana kuma shi ake cewa ba a yi mai adalci ba, ana sukan gwamnati akan haka, saboda gwamnati ta ga yana nema ya tayar mata da fitina, ta kai abun kotu, kotu kuma take neman sa, kuma a zo ana zargin gwamnati akai. An yi wa gwamnati adalci saboda Allah? Ya yi fada da Ma'azu, ya yi fada da Isa Yuguda, ya yi fada da MA, ya yi fada da Ƙaura. To kai kuma in ka zo dole sai ya yi fada da kai. Wannan wajibi ne, a zaune take. Kai da bala'i, wallahi wallahi ba za ka fita a ciki ba tun da ka ce ba ka son taimakon Annabi. Wallahi kuma wannan bala'i ma na duniya, wannan ai ba komai bane. Ai bala'i yana sauraron ka sai ka je lahira tukunna. Ba ka son taimakon Annabi ba, ka fito ka faɗa ba ka son taimakon Annabi, wallahi wannan ba komai bane, sai ka je lahira. Bala'i yana sauraron ka. Kar ka so taimakon Annabi. Eh, kar ku so taimakon Annabi da kai da mabiyanka. Duk wanda baya son taimakon annabin a cikin ku, Allah ya tsine masa albarka, wanda bai so taimakon annabin ba. Bala'i tukunna sai an je lahira, sai an je lahira. Don haka batun da muke yi, iya marshal, kai harkar siyasan ka, amma wannan abu da ya fito ya nuna baya son taimakon Annabi, ya ce baya son taimakon Annabi, to kaga taimakon ka ko ka zo zaka taimake shi, Allah zai kunyata ka. Ka bari sai ya san girman Annabi tukunna, yana iya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya san darajar manzon Allah, ya yadda da za a nemi taimakon Annabi. Kuma duk wanda baya son taimakon Annabi arne ne. Kar ka ji ɗarɗar mutum ya ce maka baya son taimakon Annabi. In an ce maka ina arne, kar ka ji shakka, nuna shi da ya tsaka, ce ga arne nan tantagariya. Yawwa, ba ka son taimakon Annabi a cikin abin da ba wanda zai iya sallah. Allah ne ya faɗa maka haka? Wa ya raba wannan iskancin da kuke faɗa cewa akwai wani taimako da ɗan adam zai iya, akwai taimakon da Allah zai iya? Wannan shirka ne. Kar ka yadda da wannan, shirka ne kai tsaye. Duk taimako Allah ne yake yi. In na taimake ka, Allah ne ya taimake ka. In ka taimake ni, Allah ne ya taimake ni. In manzan Allah ya taimake ni, Allah ne ya taimake ni. Kamar yadda Allah ya ce in kun bi Annabi Muhammadu, Allah kuka bi. Haka in Annabi ya taimake ni, Allah ne ya taimake ni. Me cewa baya son taimakon manzan Allah, taimakon Allah yake so, daidai yake fito ya ce ba na bin Annabi, ni Allah nake bi. Daidai suke, ba bambanci. Kuma arne ne shi. Da haka ku nemi taimakon Annabi. In Annabi ya taimake ka, Allah ne ya taimake ka. In Annabi ya taimake ka, Allah ne ya taimake ka. Lokacin da kake kallon ɗakin Ka'aba kace Allahu Akbar, Kaban kake bautawa ko Allah kake bautawa? Allah kake bautawa. To ashe in ka so ko Annabi a wasiɗa ka nemi taimakon sa, aka ga taimakon ya zo maka, Allah ne ya taimake ka. Kamar yadda in ka bi Annabi, Allah ka bi. Haka abin yake. Wanda baya son taimakon Annabi arne ne. Kar kai taraddudin ce mai arne ne, wallahi. Yawwa, wannan ita ce magana. Da haka kuma mu magadin da muke muna daɗa jaddada ma iya marshal baya son taimakon Annabi. In ka shigo ka ce zaka taimaki wanda baya son taimakon Annabi, wallahi Allah zai kunyata ka.